Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Benin da kuma ƙasar Najeriya. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Nijar, ƙasar Benin sai kuma ƙasar Najeriya. Dangane da tarzomar da take faruwa a halin yanzu da kuma irin yadda mutane da yawa suke kira ga shugaban ƙasar Benin a kan su dawo su ci gaba da alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin, haka zalika tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar ɗin, su ma su ci gaba da kyakkyawar alaƙa kamar yadda suke a da. Idan mai sauraro ba za ka manta ba, ka san cewa dai a shekarun baya tun kafin a yi juyin mulki, za mu iya cewa ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar tamkar ƙasa ɗaya ce, domin ana kasuwanci a tsakanin ƙasashen. Haka zalika kuma mutane da yawa suna farin ciki akan haka. Amma kuma tun bayan juyin mulki abin ya taɓarɓare, domin wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suka bayyana cewa a rufe boda tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ƙasar Nijar ba ta business da Najeriya, to tabbas business ɗinta ba zai yi ƙarko ba. Haka zalika ita ma Najeriya idan ba ta business da Nijar, to za a iya samun matsala a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, kamar yadda aka sani, a yanzu haka tsakanin ƙasar Nijar da Benin ba a wani kasuwanci, domin mutane da yawa sun yanke alaƙar da take tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin ɗin, wanda har ta kai ta kawo an rufe iyakar bodar tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin ɗin, ba don kuma ba illa rikicin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin ɗin. A halin yanzu mai sauraro, ga wasu cikakkun labarai za mu saka maka. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
To kaji. Shafi na huɗu shine na ƙarshen wannan shirin. Jama'a, a gaggauce mu ketara a ƙasa makwabciyarmu. Kun sa ranar Lahadi da ta wuce a ƙasar Benin aka yi zaɓen shugaban ƙasa. Abin da ya sa na dawo bisa kan zaɓen shugaban ƙasar Benin, to kashi akwai dalili. Dalilin shine kun san da tsakaninmu da ƙasar Benin babu jituwa yadda ya kamata. Saboda shugaban ƙasa tsoho, wato shugaban ƙasa ne wanda ya kiya ne, ya ba da wuyansa ana jaye da shi, Faransa na jaye da shi, tana abin da ta ga dama da shi. Shugaban ƙasa ne wanda ya tsani Abdurrahman Tchiani. Dalilin da ya sa ya tsani Abdurrahman Tchiani, saboda Abdurrahman Tchiani ya zo ya tona sirri. Abdurrahman Tchiani ya zo ya tsaida, waton ya tsaida ƙarya, ya tsaida abu da yawa. Saboda alkawalin da mulkin Bazoum ya ɗaukan masa, abin da zai samu wanda Bazoum zai basa, Abdurrahman Tchiani ya zo ya tsaida. Kun.
San dai Patrice Talon har ya mutu ba za a yi kamar Tchiani ba. Sabilin haka ne ya ja mana wannan abu, ya kawo Faransawa kusa da muka kore su, ya karɓe su, ya musu karɓan alheri, sai nan kuma har tare da shi, har da shi aka tashi aka ce za a kama na yaki. To kaji, yanzu an yi zaɓe ya tafi, sai dai kuma wanda aka zaɓen wa shi bai zaɓo shi, zaɓen shi ne, shi ne ya zo ya daidaita shi, ce gashi kamar bata wayan shi ne, eh, ni zan tafiya, amma ga shi kai kai ƙoƙari, kuma ya gyara fili, ya gyara, ya yi kwaskwarima, ya sa komi da komi aka yi. Jam'iyyun siyasar nasu aka ro babu su ma babu, su tafi wurin zaɓen ba. Da guda ne ya tafi wurin zaɓe guda, shi ma ina ji ba komi ba ne ba. Kenan a yau wanda ya wuce ya ci zaɓen ƙasar Benin yaron Patrice Talon ne. To amma kuma mu abin da za mu ce ba wani abu ba ne, shi canji in ya zo dakatawa kake, koma gefe ɗaya ka sa ido kai kallo me za a yi, ko ba gaskiya ba? To kaji, shi dai wannan sabon kun san a lokacin kafin Patrice Talon ya sa shi ya amince da abin, ba zai ce ba a ni in na zo fa ga abin da zan yi, ni wannan abin na baya, sai ya ce mishi eh, na yarda in yi duk abin da ka ce in yi, kuma duk siyasa kai ita zan yi. Kun san ko tilas Patrice Talon yanzu ya tahi, shi wannan ya kama mulki, mu sa ido mu yi kallo. Fatan mu ɗaya ce, fatan mu ɗaya ce, Allah ya sa hankalinsa ya basa cewar mai gidansa ya yi kuskure, ka zo ka rabo ga Nijar, ka zo ka nemi gafara ga Abdurrahman Tchiani, a samu a sasanta tsakaninmu da ƙasar Benin, saboda 'yan uwanmu ne, 'yan uwanmu ne, da 'yan Nijar da 'yan Benin ba matsala. Matsala ta Patrice Talon ne muke da matsala da shi, shine wato makiltacce. Allah ya sa ya tafi. To kashi, wannan shi ne nake so in ce a sa ido a yi kallo, muna fatar kuma abin zai canza. A ƙarshe ina son sanar da ku da cewa wato jakadar ƙasar Najeriya da ke Nijar, wato wanda ke akwai tun lokacin zuwa Abdurrahman Tchiani, wa'adin aikinsa ya zo ƙarshe a shekaran jiya, ko in ce ma a jiya zan ce, ko yau Laraba, eh, a jiya ya tafi, ya yi ma ba shugaban ƙasa, ya yi ma firayim minista ban kwana. A wannan bankwanar, saboda ya yi aiki kusan shekara 4 da 'yan watanni, kusan da shekara 5 ya yi a Nijar kenan, ya yi a ƙarƙashin Bazoum kaɗan kuma ya zo a Tchiani, amma shi a lokacin shi ba abin da bai gani ba a lokacin shi. Wannan bawan Allah da zai tafi ya gani dai har yanzu mu da Najeriya dai da Tinubu ga shi ga kamas ga abin da ga yanda yake a lokacin da ya fito, ga abin da ya ce.
Da farko dai na zo ne ga Prime Minister in yi masa godiya a kan yadda mutanen Nijar suka karɓe ni har zuwa zama tun da na zo ƙasar nan a jakadan Najeriya. Yau da insha Allah na kai shekaru 4 da watanni kamar guda watanni 10, za a ce kamar shekaru 5 kenan. A zamana da mutanen Nijar na sun nuna mun ƙauna, sun nuna mun ƙauna sosai, musamman ma minista na foreign affairs da shi prime minister har da shugaban ƙasar mu. So ya kamata ne in zo tun a lokacin aiki na, wa'adi na yare, na zo musu godiya kuma in ce Allah ya ci gaba da taimakon Nijar, kuma Allah ya daɗa gyara tafiyar tsakanin Nijar da Najeriya.
Eto, ba za mu gaji ba da dawowa saboda lokacin abu aka ce a yi sa. A daidai wannan lokaci a yau dai jamhuriyar Nijar 'yan ƙasa da dama sun dukufa ga tsaron ƙasarsu. To kashi, 'yan ƙasa da dama sun karɓi kiran mai daraja Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta Niger, Général d'armée Abdurrahman Tchiani, kira na cewa a tashi a ɗar ɗamara. Tsaron ƙasa babban nauyi ne ga dukkan ɗan ƙasa. Tsaron ƙasa ba sai masu ɗauke da bindiga ba. Shi ne dalilin da ya sa shugaban ƙasa ya dogon tsinka ya ce a'a, maimakon a bar sojoji kawai su kaɗai da jami'an tsaro suna zuwa filin daga. Don menene wai su bayin Allah 'yan ƙasa ba za a tsoma su cikin wannan al'amarin ba?
Shugaban ƙasa ya koma gefe ɗaya a cikin ofis ɗinsa, ya yi dogon tsinkaye, ya yi tunani, ya fito ce, to ai ko da baka da bindiga, akwai hanyar da ya kamata ka bi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya ko kuma na ɗan ƙasar Benin, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan ganin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara kawo sauyi a tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika kuma an samu sulhu tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, an dawo an ci gaba da kyakkyawar alaƙar da ake yi a da, wanda wasu da yawa suna ganin cewa kyakkyawar alaƙar ce da ba a yi ta sa a yanzu haka wasu abubuwa suka taɓarɓare wanda aka kasa gane menene za a bi domin a shawo kan wannan matsala. A halin yanzu wasu da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da shugaban ƙasar Benin da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu su haɗe kansu domin daidaita tsakaninsu a ƙara samun wani daidaito wanda zai zamto akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanin ƙasashen nan guda uku, wanda wasu da yawa fatan su kenan, wasu kuma da yawa ba sa fatan haka, sun fi so kowace ƙasa ta yi abin da ta ga dama a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Benin ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu, kuma Allah ya kawo mana haɗin kai a tsakaninmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Kada ka manta mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.